A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun tsaya a inda Husna ta ce wa Sadiya, ni baki bani kayan ba, ko ne miki laifi ne? Daga nan za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Daga haka ta tafi cikin ɗakinta, ta ɗauko mata wasu kaya ta bata. Husna ta ringa godiya har da durƙusawa tana washe baki. Fatima da takaici ya ishe ta, ta fice daga ɗaki suna biye a bayanta. A bakin gate ta ba su kuɗin mota ₦1,000. Fatima ta yi godiya ta fita, ta bar Husna tana ta godiya kamar wata maroƙiya. Ta ɗau hanyar titi da gudu. Husna ta kamo ta, ta ce, "Kin ga masu kirki ko? Kuma a ce duk sati ba zan ringa zuwa gidan nan ba, ko tan irin cimar su, ni babu wanda ya isa yana zuwa gidan nan wallahi." Fatima bata dai tanka mata ba har suka hau mota za su koma Suleja. Sai kusan ƙarfe 5:30 suka isa gidan su Husna. Fatima da duk hankalinta ya gama tashi ta ce, "Kin ga ba zan shiga ba, zan hau adaidaita ya wuce da ni gida domin Ammi tana can tana jira na. Na daɗe sosai, sai mun yi waya." Husna ta riƙo ta ta ce, "To, amma ban da masa bakan magana please. Ki ƙara editing ɗin hotunan sannan ki tura masa masu shegen kyau. Please, ki rufa mana asiri, mu ma mu faso gari kwanan nan." Fatima ta ce, "Naji, ni dai sai mun yi waya." Daga haka ta wuce da sauri ba tare da ta damu da 1,000 da aka ba su ba, duk da ta san Husna ta ɓoye a jakarta. A daidaita ta samu ya kai ta har ƙofar gida. Ammi da ke tuka tuwo tana zaune akan kujera kusa da Colford bata ko amsa sallamar ta ba. A sanyaye ta durƙusa nesa da ita ta ce, "Dan Allah dan Annabi Ammi, ki haƙuri, na san na daɗe sosai. Kin ga dambu ta ce in tsaya in koya mata kuma bata iya ba, kuma shi za ta yi, shine na tsaya na koya mata. Ki haƙuri Amina." Ammi ta kalle ta ta ce, "To, ni na ce miki wani abu ne Fatima?" Fatima ta shiru bata ce komai ba. Buɗe leda da ta shigo da ita ta yi, ta fiddo kayan ciki da mayafi ta ce, "Gashi Ammi ta bani, na ce ta bar shi, na gode, amma ta ki saurara na." Ammi ta ce, "Allah isaka da alkhairi." Fatima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amin." Sannan ta miƙe ta shiga cikin ɗakin su tana murmushi. Ita ta ƙarasa sauran aikin gidan, Ummi ƙanwarta tana taya ta. Suna gama aikace aikacen ta ɗora ruwan wanka ta shige ɗaki. Sai kusan 6 ta fito ta yi wankan, ta ɗaura alwala, ta koma ɗakin, ta gama shafe-shafenta, ta ɗauko dogon riga ta saka, ta ɗauki wayarta ta hau saman gado ta buɗe data. Aiki ta shiga ta buɗe DM ɗinsu da Albashir, ta ga har lokacin bai ce komai ba. Ta ɗan yi jim ta tura masa, "Are you ready to listen to why I following and went ahead to ping you?" Daga haka ta fita ta koma WhatsApp. Sai da ta ji kiran sallah ta kashe datar ta miƙe, tana idi da sallar ta yi azkar ɗinta, sannan ta nufi ɗakin Ammi. Ammi da ke zaune da Yusuf da Ummi suna cin abinci ta kalle ta. Zaunawa ta yi a gefen Ummi. Ammi dai bata ce mata komai ba, tana jiran ta ji me ya kawo ta, dan ta san ba ta shigowa sai da in wani abu ne ya kawo ta. Ita kanta she was uncomfortable. Can kuma ta miƙe za ta fita. Ammi ta ce, "Kin ci abinci ne?" Fatima ta kalle ta ta ce, "Shi zan ce in ci." Ammi dai bata ce mata komai ba har ta fita. Ta rasa irin yan nan tata, bata taba ganin yar da take kin sakewa da mahaifiyarta ba kamar Fatima. Fatima ta ebi tuwo da miyar kuɓewa ta saka cokali ta wuce ɗaki. Haranta ta tsani tuwo wallahi. Ta gama jagwalgwala shi ta tura shi gefe, ta ɗauko wayarta ta buɗe datarta. Message ɗin Albashir ta gani ya ce, "I am not interested." Tsoro ta yi tana kallon message ɗin. Can ta yi murmushi ta ce, "Is that so?" Ya buɗe message ɗin ya ƙi cewa komai. Bayan kusan minti 15 ta ce, "You know something? Na riga na san ka before ma na fara chatting da kai." Bayan wani lokaci ya ce, "That is your cup of tea and you was also." Ta mayar masa tana murguɗa baki har za ta kashe data ranta bace, sai ga wani message ɗin ya shigo mata ya ce, "Where do you stay?" Zaro ido ta yi ta murmushi, can ta ce mai, "Abuja." Ya ce, "Where in Abuja?" Dariya ta yi ta tura musu cewa, "That is my cup of tea alone." Da mamakinsa sai ya ce, "Hmm." Fatima ta lamshe ido ta buɗe a hankali, ta rasa abin da za ta ce masa. Can ta ce, "Talk it want to be any use to you. I live at Maitama." Ta ce, "Bye, we meet later. I have to something to do. Better this now." Daga haka ta kashe datar ta jona wayarta a caji. Ta fita ta yi alwala, ta dawo ta yi isha'i, ta kwanta ranta fari fes. Washe gari tana ide da sallar asuba ta fita huda cakwal, ta ɗaura wasu Ummi ruwan wanka. Kafin ƙarfe 7 ƙannanta sun bar gidan zuwa islamiyya. Ta ci gaba da wanke kwanukan da aka yi amfani da su. Ammi da ta fito daga cikin ɗaki riƙe da tsintsiyar ta gama shara ta ce, "Yau ba za ki islamiyyar ba ne ke?" Ta Haɗin rai ta ce, "Ammi, ni ba za ni ba, ko na je ma Malam Siraji cewa zai sai na koyar yau." Ammi bata ce komai ba, ta kwashe kayan su Yusuf ta shige ɗaki. Fatima bayan ta gama wanke-wanken ta shiga wanka. Doguwar riga ta sa, ta saka hula. Duk da hali na rashin da suke ciki, hakan bai hana su tsafta ba. Ko da yake gurin ammin su suka gado tsafta. Komai na gidan zaka gansa tsaf-tsaf, suturas kuwa ko wasu masu kuɗin sai haka dan tsaf zaka gansu. Fatima bata taɓa sa kayan da bai da guga, hakan ne yasa ake sha'awarta ko ina. Ta fi da yawan ƙawayenta nesa ba kusa ba. Shayi ta sha, bata kalli ko da biredin ba saboda ba ta ra'ayinsa. Ta ɗau wayarta ta hau net. Murmushi ta yi ta kwanta saman gado tana kallon message ɗin Albashir. "I won't ask for this again. Can I see your face?" Gun tura hoto ta tap ta shiga cikin gallery ɗinta. Ɗaya daga cikin hotunan da Sadiya ta mata ta zaɓa. Tsaye take kusa da fulawa a gefen parking space. Full ta mata hoton, wanda hakan ya fito da ainihin shape ɗinta da tsayinta. "I don't want to waste time describing Fatima, but just get this. She is damsel. She is more than beautiful." Komai na mahaifiyarta ta ɗauka, tsayi, haske, haɗi da kyau, ga gashi. Beauty point, tsayin hanci, ga lips masu ɗaukan hankali. In fact, everything. Ga shagen farin jini, sai dai locality ɗin area da suke ba lallai a gano value ɗin kyan nata ba. Shi isa Umar yake bala'in ƙaunarta. Emojin ɗin love ta yi amfani da shi ta rufe fuskarta ta tura mai hoton. Har za ta ajiye wayar ta fita da kofin da ta sha shayi, sai ga message ɗin Albashir, ya ce, "What is this?" Ta mayar masa da cewa, "What you ask for?" Ya ce, "I asked to see you facially. I don't get the shape you are showing me." Dariya ta yi sosai ta ce, "Oh, nan hankalinka ya tafi kenan. Anyway, that is the last I can do." Ta ce, "Ba zan iya turo ma abin da ya wuce haka ko ya gaza haka ba. Take it or leave it." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Yeah." Duka duka a nan za mu jalin zamun wannan shirin mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa.